Gwamnatin Qatar ta kai wa Falasɗinawa kayan agaji. Pakistan ta kai harin ramuwar gayya a Iran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci taimakon gaggawa don yaƙi da fari a Habasha. Gwamnan jihar Kebbi ya karɓi baƙuncin ministan harkar noman Najeriya Dr. Muhammad Mahmud Abubakar a wajen taron rabawa manoman jihar injimin ban ruwa mai aiki da hasken rana. Masu kallo, Assalamu alaikum. A yau Alhamis 18 ga Janairun shekara ta 2024, wanda ya daidai da 6 ga Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Yanzu kuma ga labarin duniyar tare da ni Khadija Hussaini Diki. Gwamnatin Qatar ta ce manyan motoci ɗauke da kayan agaji zuwa ga Falasɗinawa a Gaza, waɗanda suka haɗa da magunguna, sun shiga zirin Gaza da ke cikin mawuyacin hali. Ministan harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari bai yi ƙarin bayani ko an rarraba kayan agajin ba. Tun da farko shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce bai taɓa ganin inda aka hana shigar da agaji a yanayi irin na Gaza ba, inda ya ƙara da cewa ana take dokokin ƙasashen duniya har da na yaƙi. Duniya dai na tare da farar hula waɗanda yawancinsu aka kashe mata ne da ƙananan yara. Babban jami'in ƙungiyar Hamas, Musa Abu Marzouk, ya wallafa a shafinsa na X cewa kowanne kwali ɗaya na maganin da aka baiwa marasa lafiya a Isra'ila, za a kai kwali 1000 ga irin shi ga marasa lafiya a Gaza. Pakistan ta sanar da kai harin ramuwar gayya kan Iran da tsakiyar dare, kwana guda bayan Iran ta kai hari cikin Pakistan, wanda rahotannin suka ce ya yi sanadiyyar mutuwar mutum bakwai. Pakistan ta ce harin da ta kai ya afkawa maɓoyar 'yan ta'adda a lardin Sistan Baluchestan na Iran. Gidan talabijin na ƙasar Iran ya ce an kashe mata uku da yara huɗu. Hare-haren ta sama na zuwa ne daidai lokacin da ake samun tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya tare da rikice-rikice. Isra'ila na yaƙar ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas a Gaza tare da yin musayar wuta da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon. Ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran a Iraki da Siriya suna kai wa sojojin Amurka hari, sannan Amurka da Burtaniya sun kai hari kan 'yan Houthi na ƙasar Yemen da suke samun goyon bayan Iran. Ƙasashen Pakistan da Iran dai sun daɗe suna zargin juna da baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke kai hare-hare daga yankunan da ke kan iyakar ƙasashensu goyon baya. A ranar Alhamis, ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta tabbatar da kai hare-haren, wanda kafafen yaɗa labaran Iran suka ce an kai harin ne a kusa da birnin Saravan. Hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu da matsalar fari da ake fama da shi a ƙasar Habasha, kuma tana buƙatar ƙarin kuɗaɗe domin ƙara ƙaimi a wajen magance matsalar. Hukumar ta sanar a jiya Laraba cewa fari ya shafi mutane miliyan 4 a yankunan Amhara da Oromiya da ke fama da rikici da kuma Afar da Tigray. Hukumar ta ƙara da cewa rikici da dama sun yi matuƙar raunana ƙarfin mutane wajen tunkarar bala'in yanayi na fari, wanda ya sanya miliyoyin mutane cikin mawuyacin hali har da ma ƙara faɗawa cikin tsananin buƙata. A baya dai gwamnatin tarayya a Addis Ababa ta kawar da fargabar ɓarkewar yunwa, kuma ta ce tana ƙoƙarin bayar da agaji. A wannan makon ma, hukumomin yaƙi na Tigray sun bayyana cewa sama da mutane 200 ne suka mutu sakamakon yunwa, bayan da suka yi gargaɗi a watan da ya gabata cewa yankin na dab da faɗawa cikin bala'i na neman jin ƙai. Gwamnan jihar Kebbi ya karɓi baƙuncin ministan harkar noman Najeriya Dr. Muhammad Mahmud Abubakar a wajen taron rabawa manoman jihar injimin ban ruwa mai aiki da hasken rana. Taron dai ya gudana ne a ƙaramar hukumar mulki ta Suru. Wakilinmu na gidan gwamnati Yahaya Abubakar ke ɗauke da ci gaban rahoton.
Ministan Noma da Samar da Abinci, Sanata Abubakar Kyari, ya ƙaddamar da shirin noma na gwamnan jihar Kebbi mai suna Ƙaura Agricultural Development and Growth Agenda (KADAGE). Taron, wanda ya gudana a ƙaramar hukumar mulki ta Suru da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Wannan dai yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban mai baiwa gwamna shawara ta fannin yaɗa labarai, Alhaji Yahaya Sarki. A shirin an kuma raba injinan ban ruwa masu amfani da hasken rana da kuma injinan wutar lantarki ga manoma a ƙarƙashin shirin bunƙasa noma da ci gaba mai taken KADAGE.
A cewar ministan, Shugaba Bola Tinubu ya himmantu wajen inganta harkar noma da kuma samar da wadataccen abinci a ƙasar nan, daidai da ajandar maki takwas na Shugaba Tinubu. Shugaba Tinubu ya sanya batun samar da abinci na ɗaya daga cikin ajandarsa guda takwas ta hanyar inganta noma. Duk shirye-shiryen da ke kan ajandar na da alaƙa da noma kamar samar da arziki da kawar da fatara. Ministan ya ci gaba da cewa shugaban ƙasa ya damu yadda manoma za su iya samun kayan aikin noma, kuma a yanzu ya fara wani tsari na hanzarta samar da irin waɗannan kayan amfanin gona ga ɗaukacin manoman Najeriya. Kyari ya kuma sanar da taron cewa Gwamna Nasir Idris ya je ma'aikatarsa da ke Abuja domin tattauna hanyoyin inganta noma a jihar Kebbi. Gwamna Idris ya yi hoɓɓasar sayo tare da raba injunan ban ruwa masu amfani da hasken rana guda 6,000 da sauran kayan aiki domin bunƙasa harkar noman ban ruwa a jihar Kebbi, inji shi.
The Executive Governor of Kebbi State, His Excellency Mohammed Nasir Idris Kauran Gwandu, visited the headquarters of the Federal Ministry of Agriculture and Food Security in Abuja, during which occasion he outlined the many focal areas of his administration to boost agricultural activities, increase yield, invariably to achieve other statutory effects. Today's event is a testament to His Excellency, the Executive Governor's determination to walk the talk. And his talk, and for this, he deserves applause. By its geographical location, Kebbi State can only have relatively limited amount of rainfall in a year, which severely limits agricultural activities to the wet season. In the absence of productive engagements during the remainder of the year, idleness can trigger a number of vices, aggravate poverty, and unnecessarily waste of opportunities. Incidentally, Kebbi is amenable to dry season farming on the condition that the right facilities, equipment, and incentives are provided.
A lokacin da yake raba kayan amfanin gonan, gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris ya ce gwamnatinsa za ta raba injunan ban ruwa masu amfani da hasken rana guda 12,000, wanda zai fara raba 6,000 da aka raba wa manoma domin su ƙara inganta harkar noma.
Yanzu Kebbi ta fara juya su zuwa su koma masu aiki da CNG, wato gas kenan. Wayannan injin, idan kana kashe ₦500 ka yi ban ruwa, to in za ka yi amfani da wannan injin za ka kashe ₦200 zuwa 250. Saboda haka gwamnatin jihar Kebbi ta ba da kwangilar kawo wayannan famfuna na CNG. Gwamnatin jihar Kebbi, wayannan famfuna na ban ruwa masu aiki da hasken rana, gwamnati za ta saye guda 12,000. Wayannan su ma masu aiki da CNG shi ma gwamnati za ta saye su, in Allah ya so ba za su kasa 20,000 ba.
Gwamnatin jiha za ta sayo wasu injina guda 20,000 na iskar gas na CNG masu amfani da hasken rana a matsayin tallafi domin ƙara yawan manoma da za su amfana a jihar Kebbi, inji gwamnan. Ya kuma gargaɗi waɗanda suka ci gajiyar shirin da kada su sayar da kayayyakin da aka ba su, yana kuma mai cewa gwamnati za ta ɗauki matakin ladabtarwa a kan duk wanda aka samu yana sayar da injunan da muka bayar. Ina ba da umarni ga dukkan shugabannin hukumomin tsaro da suka haɗa da ƙungiyoyin 'yan banga da su sanya ido sosai kan yadda ake raba kayan tare da ɗaukar matakin da ya dace kan masu karya doka, inji gwamnan.
Abin da aka sani ne, gwamnatin Ƙauran Gwandu, Ƙauran Gwandu ya alƙawarin zai wa mutane Kebbi adalci bakin gwargwado. Saboda haka duk abin da za mu yi na jama'a ne. So ba za mu yarda wasu su ɗauki waɗannan abubuwan da an ka ce a ba talaka ba, a je a saisuwa ko a je a yi wani abu wanda wallahi ba za a yarda ba in Allah.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen.
Labaran duniyar, sai dai kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Tun daga farko kun ji cewa gwamnatin ƙasar ta kai wa Falasɗinawa kayan agaji, Pakistan ta kai harin ramuwar gayya a Iran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci taimakon gaggawa don yaƙi da fari a Habasha. Gwamnan jihar Kebbi ya karɓi baƙuncin ministan harkar noman Najeriya Dr. Muhammad Mahmud Abubakar a wajen taron rabawa manoman jihar injimin ban ruwa mai aiki da hasken rana. A madadin abokanan aiki na na sashen labarai na tashar IMS TV a ƙarƙashin jagorancin Yahya Abubakar, sai kuma Ahmad Abubakar ɗan dare da ya tace muna labaran. Khadija Hussaini da kike cewa mu kasance lafiya.